Mace a kwana nawa ne ta zama wajibi sai an kusance ta?
Ya dangana ga irin macen. Yanzu akwai macen da za ka iya wata ɗaya ma baka saurare ta ba, ta saurare ka ko baka ba ta da wata damuwa. Wata sati guda, wata wata, wata wata 3 ma, wasu wata 4 ma. Shi yasa ma aka tsaye da abin a wata 4. Lillazina yuluna min nisa'im tarabbusu arba'ati ashhur.
Masu ila'i.
Fa'o masu ila'i ma aka ce kasu wuce wata 4. Kuma lokacin Sayyidina Umar masu fita jihadi ya ce su ma kasu wuce wata 4. Wani ma kwana ɗaya take buƙata a cikin duk kwana 7. Wata tana bukatan kullum ma. Wata tana bukatan fashin kwana ɗaya ɗaya. Kamar ta su yau tuɗuru yau. To haka ita ma take so a kwa ba a dinga fashin kwana ɗaya ɗaya kawai. Wata ma kullum, wata kullum ɗin ma in za ka zo da safe, ka zo da rana, ka zo da dare, a shirye take. Kamar sallah so biyar ma in ka zo ba ruwanta. To kaga halitta ne da yanayin ɗabi'a, wata kuma da yanayin yadda aka saba mata.
da yanayin
In bazawara ce, a tsohon mijinta ya saba mata, to dole a zo a yi ta samun matsaloli. Shi yasa ma a cikin littafin Rawdatul Muhibbin na Ibn Qayyim ya kawo wata kissa na wani tabi'i da ya ta aure matan suna fita.
Ya salam.
Ya ta aure matan suna fita, haka rasa dalili. To da mutane ba ruwansu da gidan kowa, kowa ya je ta gabansa. Da amma daga baya sai wani tambaye, sai ce ai shi har yanzu bai samu macen da ta yi daidai da shi ba ne. To saboda haka sai kuma ce kuma akwai ta tabi'a, ita kuma ita ma tana ta aure tana fitowa.
Ya salam.
Ita ma kuma ashe matsalar ta ita ma bata samu wanda zai iya gamsar da ita ba ne. Har dai aka samu labarinsa shi gashi can yana ta aure matan suna fita, ita kuma tana ta yin aure tana fitowa. To sai aka gano buƙatar da ke fito da ita da shi ko buƙatar da ke sake rabuwa da matan iri ɗaya ne. To sai aka gabatar masa da ita, suka yi aure. Tunda suka yi auren sai aka ji tsirba ta fito ba, shi ko bai sallame ta ba, saboda ya samu a daidai da irinsa, ita ma ta samu daidai da irinta. Ibn Qayyim ya kawo wannan labari a cikin Rawdatul Muhibbina. Saboda haka kaga shi kansa wannan abin buƙata ce, kamar yadda wani yana cin abinci da yawa, wani yana da shan ruwa da yawa, wani yana da magana da yawa. To haka nan ma halittar wato mutane take dangane ga sha'awa. To in an samu daidaito shine zaka ji an zauna lafiya. Bisa ba ruwanka da dalilin da ya sa mutum ya saki matarsa. Dalilai suna nan ɓoyayyu waɗanda na gano sun fi 30 wanda suke sa a rabuwan aure, ko ba abu ne da za ku zuzuta su a rediyo ko a talabishin ko a kaza. Wani zaka tana da larura ma bata sani ba, tana da larura na zubar abu mai wari ko haɗewar gaba da baya ko fitowar ƙaho ko ƙarni ko waye da sauransu, ko irin rashin sha'awa ɗin ko rashin yadda da namiji ko makamantan irin waɗannan abubuwa, duk suna nan ɓoyayyu. Haka mazan su ma suna nan da ɓoyayyun abubuwa waɗanda malamai sun ɗan tattaɓa wasu a cikin littattafai, amma wasu sai in abin ya faru an zo maka da fatawa, ka nemi masana harkokin, sai su maka bayani, ai akwai irin wannan da yawa. Suna nan da yawa, ɓoyayyun dalilai ne da ba rashin ci ba ne, ba rashin sha ba ne, ba rashin sutura ba ne, ba rashin magani ba ne. Sai a yi ta mamaki, to ya aka yi suka rabu? To wannan ya aka yi yau wani a zagi mata, amma da za a ji dalilin za a ga an sa wa mijin albarka ko an sa mata albarka.
Wani a zagi mijin, wani a zagi
Wanda ya fito din ko wanda ya rabu da ita, za ka ji cewa lalle ma yayi ƙoƙari da har aka ɗau lokaci ba a yi kaza ba. To shi yasa abubuwa suna nan, sirri ne aure, sirri ya fi yawa a cikinsa.
Allahu akbar.
Sirri ya fi yawa a cikinsa. Saboda haka in Allah ya sa an samu daidaito, wani za a iya gyarawa, wani ko ba zai gyaru ba gaskiya. Ko irin kowane irin magunguna mutum zai sha, ba zai iya kamo matar da ta fi ƙarfinsa ba. Haka kowane irin magunguna mace za ta sha, ba za ta iya kamo namijin da ya fi ƙarfinta ba. So in an kai irin wannan haddin, sai dai a raba, sai dai a raba.
To Allah ya rufa asiri. To wannan ma ta yi kama da wata.